ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. To, sun ɗauki wutansu. A tayar mana da babban janareto saboda zafi. Babban da aka tayar. Ha? Eh, ɗazu ina jin ya ja iska kenan ko? Ma Suleiman, Allah ka je ka cire mana iskan nan, kai sai ta kawai ka je ka, saboda zafi yayi yawa. Ka fitar mana da iska ɗin sai a ta da shi. Ɗazu an sa mai ne, to kafin a sa mai ɗin ya mutu, to kuma ya ja iska. Ina jin sufana ɗin, ina jin 17 ɗin tana nan ko? Ka je, eh? Shi ne aka ce ya ja iska ne ya dai ya tashi. Sai an fidda iskan ake gaya maka, kai baka ji ne. Ai tun da ya riga ya mutu har man ya ƙare, zai ja iska, ai babban janareto ne. Yanzu su bana 17 da ku ba shi a fitar da iska ɗin. In babu sai a karɓo a gida. Kaɗan rage mana bolin ɗin wannan kaɗan, yana ɗan echo. Kaɗan rage kaɗan nawa. Na'am. Eh, na'am. Eh, ya bari, ya yi bashaka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau 2 ga watan Ramadana, wato yau Juma'a. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku miladiya, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Anbiya'i, aya ta 104. Za mu tashi aya ta 105. Malam, bismillah. Suratul Anbiya'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
To kun ji. Dan na san kuna fahimta. Kaman yanzu ta sauka. Kaman huɗuban yau. Allah ya ce, "Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun." Allah ce ya rubuta a cikin az-zabur. Ma huwa az-zabur? Wasu suka ce Lauhul Mahfuz. Wa bi ma'ana Allah ya rubuta wannan hukunci a Lauhul Mahfuz, tabbas sai ya auku ba makawa. Wasu suka ce az-zabur na ana nufin Zabura ta Annabi Dauda. Wai tun a littafin Annabi Dauda ma Allah ya rubuta wannan abu sai ya auku. Sannan wasu suka ce az-zabur ɗin nan, suka ce at-Taura ne. Allah ya rubuta at-Taura, wannan abu sai ya auku. Wasu suka ce az-zabur ɗin abin da ake nufi duk littafin da Allah ya saukar sunansa az-zabur. Kenan idan mun ɗauka duk littafin da Allah ya saukar ko mun ɗauka Lauhul Mahfuzu, to ya nuna kenan cewa wannan abu tabbas sai ya auku. Menene shi? Annal arda, lalle ita ƙasa, yarithuha ibadiyas salihun, wanda za su gaje ta ya zama mulkinta yana hannunsu, su ne bayin Allah na ƙwarai, ba azzalumai ba, ba fasikai ba, ba fajirai ba. Annal arda, lalle ita ƙasa wadda za su gaje ta mutanen kirki ne. Kun ji? Su waye mutanen kirki wadda su gaje ƙasa? Allah ya ce, "Allazina in makkannahum fil ardi."
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Na'am.
ولله عاقبة الأمور.
Walillahi aqibatul umur, gaskiya ne. Allah ce bayansa na ƙwarai wadda za su shugabanci ƙasa ta koma a hannunsu, Allah ya ce su ne alladhina in makkannahum fil ardi, in muka ba su mulkin ƙasa suka zama shugabanni, abinda suke yi aqamus salata, sukan tsaye da sallah a lokacinta, ba sa yin jinkiri don mitin ko don wani abu. Wa atawuz zakata, kuma sukan ba da zakka in Allah ya ba su dukiya, ba sa ci su ki ba wa talakawa. Wa amaru bil ma'rufi, sukan yi umarni da kyakkyawan aiki, cewa a riƙa kyakkyawan aiki, a riƙa magana mai kyau, kada a yi magana ta saba ma shari'a, a yi kyakkyawan aiki. Wani hau anil munkari, duk wani mummunan abu za su yi ƙoƙari su hana. Za su hana ashariya, za su hana cin riba, za su hana sata, za su hana shaye-shaye, za su hana cin riba, duk wani barna za su hana. Waɗannan su ne ƙarshe Allah zai gadar musu a ban ƙasa. To kafin a gadar musu kenan, da su waye akai? Su waye akai? Mabarnata. Kamar yadda na ga muku, kullum ɓarna ita take samun guri ta mai, ita gaskiya daga baya take zuwa. Ko ba ku gane ba ne? Hatta in ka dubi shedan, ai shi ya fara kafurci, ko ba shi ya fara ba ne? To duk wani wanda zai kafurci a bayan waye zo? Shedan. Duk wani gyara a bayan waye zo? Bayan shedan. Walaqad katabna fi zaburi, mun rubuta a lauhul mahfuzu, ga wanda suka ce lauhul mahfuz ne, ga wanda suka ce attaura ne, to mun rubuta a ciki. Da wanda suka ce zabura ta Annabi Dauda ne, to mun rubuta a ciki. Da wanda suka ce duk littafin da aka sauka sunansa az-zabur, to an rubuta. Min ba'di zikiri, bayan littafan da suka sauka gabanin zabura in ita ne, littafan da suka sauka bayan attaura. To wannan sun ce ba'di ɗin nan sun fasa da qablu. Kun gane ko gane ba ne? Ba'd bi ma'ana qabl kenan. Walaqad katabna fi zaburi min qabli zikri, wato gabanin kenan me? Gabanin Qur'ani. Wasu ka ce azzikr alqur'ani, mun rubuta gabanin a saukar da Qur'ani kenan, qabla kenan. Ba'da a nan ma'ananta kenan ne menene? Qabl. Mun rubuta gabanin alqur'ani ya zo a littafan da suka zo cewa lalle waɗanda za su gaje ƙasa, mulkin te koma hannunsu, su ne ibadiyar salihu na bayan Allah na ƙwarai. Fassaran kun gane fassaran ko ba gane ba ne? Kenan ashe ba ƙur'ani ne zo da albishin cewan, ba ƙur'ani ne kawai ba ya zo cewan bayan Allah su ne za su gaje ƙasa, ba ƙur'ani kawai ya ambaci wannan ba. Attaura ta ambata, Zabura ta ambata, Injila ta ambata, duk littafin da aka saukar haka abin yake ɗaya ne. An gane wannan? Kaga wannan albishir ne ga bayan Allah na ƙware su ci gaba da gwagwarmaya, mulki nasu ne, kar su yi ƙasa a gwiwa. Kun gane ko gane ba ne? Sai za muka ce wannan aya kai ka ce yau ta sauka, kai ka ce wannan zamani ta sauka, ko ba gane ba ne? Sai za na cin mu'ujizan Qur'ani, duk wani abin da ya faru sai kaga a ce ka gan shi a Qur'ani. Ko me fa na rayuwa ne, na addini ne, in zai ka fahimce shi ka same shi a ciki. An gane wannan? Ci gaba.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Allah ya ce inna fi hadha labalagan liqaumin abidin. Haza wannan dalili me shi? Alqur'ani. Da yawan malamai abin da suka tafi kenan. An gane cewa lalle a cikin wannan alqur'ani labalagan akwai duk abin da kake so ka cimma na alheri, zaka same shi a Qur'ani. Kun ji fasara ta farko? In kana son rayuwa mai daɗi, Qur'ani ya karantar. In kana neman aljanna, Qur'ani ya karantar. Ko gane ba ne? Inna fi hadha, lalle a cikin wannan littafi na alqur'ani, la balagan, akwai biyan buƙata isasshe. Ko me kake nema zaka same shi a Qur'ani. An gane? Wasu suka ce a'a, la balagan wai duk abin da kake nema zaka isan masa, zaka cin masa, in dai na alheri ne ta hanyar alqur'ani. In dai alheri ne kake nema, to ta hanyar alqur'ani satasilu ilaihi, zaka kai masa. An gane wannan? Wasu ka sake ce a'a, inna fi hadha la balagan, wai duk wani wa'azi da ya kai matuƙa, Ya kai iyaka, in aka ce Qur'ani an isa kuma ya isa. Bayan da aka samu wa'azi, tunasarwa da karantarwa da gargaɗi wanda ya kai iyaka kamar Alƙur'ani, kuma haka ne. Ma faratna fil kitabi min shay, ko me yana cin Alƙur'ani. An fahimci wannan? Amma liqaumin abidin, ga mutanen da Allah ya hore musu, ya wanzar da su akan bautansa. Amma kafirai ba sa neman biyan bukatunsu a Ƙur'ani, fasikai ba sa jin wa'azin Ƙur'ani, mujrimai ba sa neman su kai zuwa ga hanyar alheri ta hanyar Ƙur'ani. Don haka sai aka ce liqaumin abidin, ga bayin Allah ne kawai na ƙwarai masu bauta masa, su ne suka yadda duk wani biyan bukatansu su neme shi Alƙur'ani. Allah ya ce, annabi ya ce. An gane wannan? Ba sa kauce ma wannan su bayin Allah na ƙwarai. Allah ya sa mu cikin su. Ci gaba.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba kai manzon Allah face ka zama rahama ga talikai. Al'alam kullu ma siwa Allah, kullu ma siwa Allah wal alam. Duk wanda ba Allah ba sunansa alam. Annabawa alam ne, mala'iku alam ne, aljanu alam ne, dabbobi alam ne, ƙwari alam ne. Duk wani wanda ba Allah ba sunansa alam. Mala'ika ne, mutane ne, aljanu ne, dabbobi ne, ƙwari ne. To sai aka ce manzo Allah rahama ne gare su gabaki ɗaya. To sai mu ɗauki ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Mu fara ga mutane. Ta ina ne manzo Allah ya zama rahama wa mutane gabaki ɗaya, da musulminsu da kafiransu? Ta ina? Na farko, su musulmi manzo Allah rahama ne a gare su a duniya da lahira. A duniya ba za a halakar da su ba saboda darajar manzon Allah, ba za a yi masku ba, ba za a shafe halittarsu a mai da su birai ko aladu ba saboda darajar manzon Allah. Za su samu kuma rayuwa mai kyau saboda zuwan manzon Allah. Kaga ya zama rahama kenan ga muminai. Sannan ran tashin kiyama kuma, sanadiyan biyayyan da suka yi masa, suka bauta ma Allah, za su samu aljanna. Kaga manzo Allah kenan ya zama rahama ga muminai duniya da lahira. An gama da wannan, to sai mu je kafirai. Su kuma kafirai ta ina ne manzo Allah ya zama musu rahama? Ya zama musu rahama ta cewa ba za a kife ƙasa da su ba saboda saɓon su, za a yi musu jinkiri, sun ci albarkacin zuwan manzon Allah. Domin da can kafin manzon Allah ya zo, idan waɗansu mutane suka yi laifi akan kife gaba ɗaya ne da kowa da kowa ma ya tafi, sai an je can a rarrabe. To amma saboda zuwan manzon Allah ba za a canja halittarsu ba, kamar da aka yi wa Yahudawa, aka mai da wasu birrai, aka mai da wasu aladai. To amma wannan al'umma ta manzon Allah, kafiransu ma ba za a canja halittarsu ba, ba kuma za a kife ƙasa da su ba, ba za a musu ruwan duwatsu ba. Kenan sun ci albarkacin wa? Manzon Allah. To su
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Yastaghfirun. Allah ya ce bai kasance zai azaba ma wani al'umma ba sakamakon zuwan manzon Allah. Allah ya sake ce bai dace Allah ya musu mutu al'umma nan azaba ba saboda suna istighfari, muna neman tuba. Saboda haka nan manzo Allah rahama ne ga duniya. To ga dabbobi ba ta yi wani a fili yake, domin duk azaban da ta sauka akan ɗan adam ai ta shafi dabbobi. In ƙasan ne aka kife da ita da su, in ruwan duwatsu ne da su, in azaba ne daga sama da su. To tunda Allah ya koyi manzo Allah ya zama rahama ga mutane, to ya zama rahama ga dabbobi da ƙwari. Kenan wannan aya ta tabbata, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka face ka zama rahama ga mutane gabaki ɗaya. Kuma an ga maka alam, duk wanda ba Allah ba sunansa alam. An fahimci wannan? Tai mu je gaba.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce qul inna ma yuha ilayya, Annama ilahukum ilahun wahid fa hal antum muslimun. Aka ce manzo Allah ka faɗa da bakinka ka ce kul innama yuha ilayya. Daga cikin mafi muhimmancin, mafi girma abinda aka mun wahayi da shi, wanda kowane abu yana bin sa ne, shine annama ilahukum ilahun wahid. Ku sani ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, wato tauhidi kenan. Duk wani abun da ya zo a Qur'ani ko hadisi to yana bin tauhidi ne, yana bin la ilaha illallah ne, Muhammadu Rasulullah. Sallah bata kai tauhidi ba, azumi bai kai ba, haji bai kai ba, zakka bai kai ba, jihadi bai kai ba. Don duk waɗannan abubuwan ba za su karɓu ba in babu tauhidin. Shine ginshiki. An gane ko ba gane ba ne? To nan da aka ce ka gaya musu iyaka abin da aka yi wa, bi ma'ana iyaka abin da ya fi muhimmanci shine tauhidi. Sai sa Allah ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi.
الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara mu wanda ya nema masa abokin tarayya, wato yayi shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika, duk wani abu wanda girman sa bai kai shirka ba, to yaghfiru liman yasha. Allah ya so dai gafarta ma. In kai zina, in ka mutu baka tuba ba, in Allah ya so dai gafarta maka. Amma in ka tuba ka, insha Allah da karɓi tubanka. Wanda yayi sata ko yayi ƙarya ko yayi wani abu, in ya mutu bai tuba ba, al'amarinsa yana wurin Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama ya masa azaba gwargwadon laifinsa, amma ƙarshe dai zai shiga aljanna. Amma shirka kafurci ne wanda ba a gafarta shi ga wanda ya mutu a kansa bai tuba ba. An gane wannan? To kishiyansa kuma shine tauhidi. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Tauhidi ya fi sallah. Akwai waɗanda sun mutu ba su yi sallah ba, amma sun shiga aljanna. Akwai sahabbai da dama sun karɓi musulunci, suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Suka ce mun shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne. Suna faɗan haka kafin lokacin sallah ya suka mutu kuma suka tafi aljanna. Su ba samu damar lokacin sallan ba ma, ba samu damar lokacin hajji ba, ba samu dukiyar zakka ba, amma ku sun tafi aljanna saboda me? Tauhidi. Ah, yanzu bambancin mu da waɗanda muke ta karaya da su ƴan bid'an nan menene kan ne? Tauhidi ne. Mu mun yadda ba za mu zo faɗuwa mu ce Shehu Tijjani ba, ba za mu zo faɗuwa mu ce Ibrahim Inyas ba, ba za mu zo faɗuwa mu ce Hallutu ko Imbabi ba ko Shehu Dan Fodiyo ba. Wannan shine bambancin mu da su. Kuma mun yadda ba za mu yi bidiyoyi ba, ba za mu yi ƙari akan abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Mu abin da manzon Allah ya zo da shi ya ishe mu, ba mu buƙatan ƙarin kowa. To da shine bambancin mu da waɗanda muke ƙaraya da su yanzu. Su sun yadda a ƙara musu, su sun yadda su nema ma Allah abokin tarayya, su zo faɗuwa su ce shehu, musiba ta same su su ce shehu, su rasa dukiya su ce shehu, ba lafiya su ce shehu. Mu kuma mu ce Allah, mu kuma mu ce wa? To ne bambancin mu da su. Kuma the difference is clear. Awwa. Qul inna ma yuha ilayya, kace musu wahayin da ake yi maka kai manzon Allah shine annama ilahukum ilahun wahid. Abun bautan ku guda ɗaya ne, bai da na biyu, balle na uku, balle na huɗu. Fala antum muslimun, shin yanzu kun musulunta? Eh ya Allah, mun musulunta. Kun mika wuya? Allah, mun mika wuya. Shikenan. Mu kan mun mika wuya, mun mika wuya ga wa? Ga Allah, ga bauta masa shi da wa? Shi kadai. Eh, kun musulunta ko ba ku musulunta ba? Fa hal antum muslimun? Ba ce hal antum izaliyuna ba, Ba a ce hal antum tariqiyuna ba, ba a ce hal antum qur'aniyuna ba, ba a ce antum shi'iyuna ba. A fa hal antum muslimun? Shin kun musulunta? Na'am, asalamna, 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 asalamna. Mun musulunta, mun musulunta, mun yi saranda, mun yi saranda ga Allah, ba ga kowa ba. An fahimta ko ba fahimta ba? Mu je gaba.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
Na'am.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Fa in tawallaw faqul azantukum ala sawa wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun. Aka ce manzo Allah, idan suka juya baya, suka ki wa'azin da kake musu, suka yi taurin kai, suka bujire, to ka sanar da su, ku zama da kai da su daidai ala sawa. Kana da ilimi abun, su ma suna da ilimin abun, shine kawai yaƙi, ba abun da ya rage. Mushrikan Makka, manzo ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, su bauta ma Allah, su daina bautan gumaka, su daina cutar da sahabbansa, suka ƙi. In yi alƙawari da su, su saba. In yi alƙawari da su, su yi yaudara. Haka suka dinga yi. To shine wani aya ta zo aka ce to yanzu kam an zo ƙarshe. Ka sanar da su ƙarara, da kai da su ku zama daidai akan sanin cewa yanzu abin da ya rage kawai yaƙi ne, ba yaudara. Su san cewa kawai abin da ke gaban ku fito na fito. Wannan aya ita ce ta fara ishara da cewa lalle za a yi yaƙi tsakanin manzo Allah da mutanen Makka. Da ana ta rarrashin su, ana ta musu gargaɗi, in aka alƙawari da su su saba, su yi yaudara, sai wace aya ta sauka?
أذن للذين
Ba ita ba, inda yake cewa faqatilu a'immatal kufri fa innahum la aymana lahum. To farkon aya din.
Faqatul a'immatal kufri tana cikin tawala, ba ban tuno ba.
Infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa in nakathu aymanahum min ba'di adim wa ta'anu fi dinikum faqatilu.
إن نكثوا أيمانهم بعد عهدهم.
Yawa. To kaji, tsaya tukuna. Allah ce wa in nakathu ayman, idan suka karya rantsuwar da suka yi na ɗaukan alƙawari,
وطعنوا في دينكم.
Suka digaba sukan addinin musulunci, suna bacin sa, suna sharri.
فقاتلوا أئمة الكفر.
Allah ce ku yaƙi shugabannin kafirci gaba ɗayan su. Fa innahum
إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Innahum la ayman, yanzu ka ba wani sauran alƙawari tsakaninku da su, ba sauran alƙawari. An yi sun warware, an yi sun saba. To yanzu kan alasawa su sani kawai sai yaƙi. Wannan shi haifar da yaƙi da aka yi. Kun san mushrikai da munafukai ɗabi'arsu saba alƙawari, ɗabi'arsu yaudara. Sai sa manzo Allah ya ce daga cikin alaman munafiki ma uku ne: idza hadatha kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. To haka suka dinga yi kenan. Haka nan saba alƙawari alama ne na munafukai da mushrikai, yaudara alaman su ne. Saka ce to manzo Allah ka ce musu wa in adri ai ma adri, ni ban sani ba. Kaga manzo Allah bai san gaibu ba, bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce manzo Allah ya san gaibu maƙaryaci ne. In adri ai ma adri, ni ban sani ba. A qaribun am ba'idun, alƙawarin da aika muku na za a kama ku da azaba, da lokacin da mutuwan ku da ta zo, da lokacin hisabi, ni ban sani ba, a kusa yake ko a nesa. Shikenan. Man mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Manzo Allah bai san tashin kiyama ba. Sai sa lokacin da mushrikan Makka suke cewa ka ce in mun saba, in ba mu bi ka ba, azaba da ta zo, to mun ki bin ka, har yanzu ba mu ga azaba ba. Ka ce kai annabin Allah ne, kai manzon Allah ne, in ba mu maka biyayya ba, in ba mu abin da ka zo ba, za a kama mu da azaba. To gashi mun ki maka biyayya din, azaban ba ta zo ba. Za ka ce manzo Allah ka ce a in adri, ni ban sani ba, azaban nan da kuke nema a qaribun A kusa yake, am ba'idun, ko a nesa yake, ban sani ba. Wannan shine aikin mumini. Ko gane ba ne? Yawa. Duk wani wanda zai zalunce mu ya zo kuma yana alfahari, to wallahi mu ma abin da za mu gaya masa kenan. Shin wannan zalunci da kai yau ne za a kama ka, gobe ne za a kama ka, mu ba mu sani ba, amma mun yi imani Allah zai kama ka. Dan alƙawari ne Allah yi. Amma yau ne, gobe ne, jibi ne, baɗi ne, baɗin ba mu sani ba. Yana hannunsa. Yawwa. Haka annaba ma suke faɗa. Idan mutanen sun musu izgili, to har yanzu ba ga abin da ya same mu ba, ba mu gani ba, sai su ce a baya hannunmu. Laysa laka min al'amri.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Ka gani? Ka gani ko? Aka ce manzo Allah, fa laysa laka min al'amri shay'un. Al'amarin baya hannunka kai manzon Allah. Bai hannunka. Azabtar da su, kama su, bai hannunka. Me ya ce? Aw ya Allah ma in ya ga dama zai iya karɓan tuban su. In ya ga dama kuma ya musu azaba fa innahu, amma dai azzalumai ne. Sun yi zalunci, amma kama su bai hannunka kai manzon Allah, yana hannun Allah. In ya ga dama sai su tuba, Allah ya karɓa. In Allah ya ga dama kuma ya azabtar da su saboda su azzalumai ne. To mu ma yanzu abin da muke faɗa, an zalunce mu. In Allah ya ga dama ya yafe musu, in kuma ya ga dama ya kama su. Ba mu da komai mu a hannunmu. An bayanci wannan? Tayyib, ci gaba.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Shikenan, shikenan, an gama. Kaji? A an gama. Innahu ya'lamul jahara min alqawli wa ya'lamu a Allah ya san abin da suke faɗa duka, ko a fili ko a ɓoye. Izgilin da suke mana Allah yana ji. Shegantakan da suke yi wa muminai Allah yana ji. Ba'an da suke yi Allah yana ji. Makircin da suke kullawa yana ji. Kai da abin da ma suka ɓoye ba su bayyana ba, wa ya'lamu ma taktumun, duk abin da suka ɓoye ma Allah ya sani. To magana ta duka ta ƙare, mu kai al'amari wurin Allah. Ya san komai. Ofisin da aka shiga aka kulla ya sani, ɗakin da aka shiga aka kulla ya sani, duk lungun ya sani. Ya rage a hannunsa, in ya ga dama ya kama su, in ya ga dama ya musu jinkiri, shikenan baya hannunmu. Kun gane wannan? Mushrikan Makka ba makircin da ba su kulla wa manzon Allah ba, su ga bayansa, su ga ƙarshensa.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. ويمكرون ويمكر الله. والله خير الماكرين.
Jayyid. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru. Allah ya ce ka tuna lokacin da mushrikan Makka suke maka makirci kai manzon Allah, li yuthbituka, don su tunkuɗe ka, su kayar da kai, aw yaqtuluka, kai in so samu ne ma sun so su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garin Makka. Sai Allah ya ce to wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shirya makirci, Allah ya ce ina mayar musu da makircin su a kansu. Wala kun ga mu ma makircin da ake mana, wallahi ba dan Allah yana mayarwa ba, wallahi da da'awa nan tunin babu ita, wallahi da babu ita. Wani abun ma sai an gama makircin muke ji. Da lokacin ma da ake sai hankalin mu ya tashi, to sai Allah ya ɓoye ya ƙi gaya mana, sai bayan an gama sai zo ya ka ji ana cewa malam ka san abin da aka yi kuwa? Ai da wane da wane, rana kaza rana kaza, ga abin da suka kulla. Abun fa wata da watanni ma kafin labarin ya iso. To da labarin ya iso kafin abin ya wuce, in a gaba za a yi, kila ma ya daga mana hankali. To wallahi ba ƙaramin alheri ba ne ba wani lokacin mu'mine wani sharrin da aka saka musulma ba su ma sani ba. Ya zama inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Yawwa, to ci gaba da karatunmu. Wa in adri?
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Ah, kai. Qur'ani littafin Allah ne. Kai ka ce wa ayan nan ta sauka dutsen tanshi. Ina masu jin larabci? Ai ba yana fassara muku ba. Duk mai jin larabci, wallahi wani aya ce yau ta sauka a halin da ake ciki.
Kai, Qur'ani mu'jiza ne, is a miracle. Qur'ani is a miracle, mu'jiza ne. Kace wa in adri, ni ban sani ba. Kaga manzo Allah bai san gaibu ba. In adri ai ma adri, ni ban sani ba. La'allahu, jinkirin nan da aka yi muku bayan kun yi zalunci, kun yi sama da faɗi, kun yi arin gizo, kun canja, sai kuma aka yi muku jinkiri. Ban sani ba, la'allahu fitnatun lakum, ta yi wata fitina ne a gare ku, jarrabawa ne, sai aka muku jinkiri. Wa mata'un ilahi, dan da ku ji daɗi dan kankani, ku yi izgili, sannan Allah ya zo ya kama ku. Allah bata dace ba. Wa in adri, ni ban sani ba, la'allahu, jinkirin nan da aka yi muku da kuka yi zalunci nan take ba a kama ku ba, har kuka samu daman izgili, har kuka samu yawo a gari kuna ihu, kuna tsalle, Allah ya muku jinkiri. La'allahu fitnatun lakum, jarrabawa ce a gare ku, jarrabawa ce, fitina ce. Wa mata'un, da a ba ku dama kuma ku dan ji daɗi, ilahin, zuwa lokacin da musibar da ta sauka ko kuma mutuwa ta zo muku. Da Allah bata dace ba. Sai yasa Qur'ani wallahi littafin Allah ne. Akwai labarin jiya a shekaran jiya, akwai na labarin gabanin shekaran jiya, akwai na yau, akwai na gobe, akwai na jibi, akwai na tashin kiyama. Ya nuna maka littafin Allah ne, ba wani abun da zai faru babu shi a Qur'ani, babu shi. Ko me ya faru? Allah mun gode maka da ka ba mu wannan littafi mai mu'jiza wanda komai na cikin sa. Ma faratna fil kitabi min, Allah ce ba mu rage komai ba alqur'ani, komai ba. In dai kaga baka same shi ba, ilimin ka ne bai kai ba. In wani ya zo zai fitar maka da wannan abu. Kun ga kere-keren nan, jirgin sama akwai shi a Qur'ani, jirgin ƙasa akwai a Qur'ani, motoci, keke, mashin, wala duk zan fitar maka da su a Qur'ani, duk suna nan. Kaga kayan likita, chemistry ɗin nan, duk yana Qur'ani, duk ba abun da babu shi. Alhamdulillah, ya nuna Qur'ani muhaiminan ne alai, ya fi kowane littafi da aka saukar, kamar da manzo Allah ya fi kowane annabi da aka aiko. Ci gaba.
قال رب احكم بالحق.
Taufa, tofa. Kaji, inna lillahi wa inna ilaihi
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aya, in kuna jin larabci, bai kamata in fassara muku ita ba. Wallahi ka ce yanzu ta sauka, kaman ta sauka ne don ta warware abin da ake ciki. Aka ce manzon Allah qala rabbi, a wata kira aka ce qul maimakon qala, qul.
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Kaji? Ha? To yanzu dubi, aka ce manzon Allah ka ce ya Allah ka yi hukunci da gaskiya. To dama Allah ko wani hukuncin da yake ba da gaskiya ba ne? Ai da hukuncin Allah gaskiya ne. To ya me yasa aka ce manzo Allah ka ce qul rabbi hukum bil haqqi, Allah ka yi hukunci da gaskiya? Hukunci da gaskiya tsakanin wa? Tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya, tsakanin makaryata da masu gaskiya. Aka ce Allah ka yi hukunci da gaskiya tsakaninsu, ka raba ƙarya, ka raba husuma. To dama Allah ko wani hukuncin da yake ba da gaskiya ba ne? To me yasa aka ce malala ka ce Allah ka yi hukunci da gaskiya? Wani ka kokarta, wani eh ai ko wata aya ma mai kamar haka, rabbana
ربنا احكم
Rabbana hukum bainana bil haqqi. To ita ma wace aka bar rabbana hukum bainana bil haqqi, Allah kai hukunci tsakaninmu da gaskiya. To dama Allah yana wani hukunci ba da gaskiya ba ne? Ai hukunci da gaskiya ne. To me yasa aka ce hukunci da gaskiya? Eh.
Dama duk lokacin da ake faɗa tsakanin ƙarya ne da gaskiya, shine shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a Allah ta'ala ya tabbatar da
Yawa, to ka zo kan abu nan, abin da ake nufi hukuncin Allah na gaskiya ɗin nan, bi ma'ana ya aiwatar da shi. Nan ya nuna manzo Allah ya zo wani irin yanayi, ka gane, an zalunce shi, shi ne ke ce to a tabbatar da wannan hukunci na gaskiya a wannan lokacin. Ko gane ba ne? Ai dama hukuncin Allah na gaskiya ne.
To amma ai akwai hukuncin da bai tabbatar ba, yanzu ana so a tabbatar da wannan hukunci na gaskiya ne. Me hukunci na gaskiya? Zaluncin da aka yi a kwato. Ko ba gane ba ne? Qala rabbi hukum bil haqqi. Allah ka tabbatar da hukuncinka na da kai na gaskiya cewa zaka kama azzalumi, zaka kwato zaluncin da yayi. To shine ake cewa Allah faɗi haka don a tabbatar da shi. Ko gane ba ne? Wa rabbuna rahmanul musta'anu alaman, kuma ka ce Ubangijinmu Allah mai rahama shi mai muke neman taimakonsa akan abin da kuke faɗa wanda ba haka yake ba. Ba ku ci zaɓe ba ku ce kun ci. Ba ku ci zaɓe ba ku ce kun ci. Ba ku da gaskiya ku ce ku ne masu gaskiya. To rabbunar rahamanul musta'anu ala ma tasifun. Allah muke neman agajinsa da taimakonsa akan magana da kuke na ƙarya. Dan wala abin da suke faɗa ƙarya ne. To tun da ƙarya ne, wa ya kamata mu nemi taimakonsa? Allah. Shikenan, kuma Allah zai taimake mu. Rabbunar rahamanul musta'anu. Annabi Yaqubu da ƴaƴan suka zo suka yi ƙarya suka ce kerkeci ya ci, me ya faɗa?
فصبر جميل. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
A a a a a wala almusta'anu ala ma tasifun.
Akwai ɗayan.
A a ba wacce ba. Wanda ya ce Allahul musta'an.
الله المستعان على ما تصفون.
To wannan ita ce. Lokacin da annabi, ƴaƴan annabi, to yau ya
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
kazib.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Amra.
والله المستعان
على ما tasifun. Kaji, kaji. In aka gunduma ƙarya, to maganinsa kawai kamar wurin Allah ka ce Allah kai nake neman taimako akan wannan ƙarya. ‘Ya'yan annabi Yaqubu sun zo da jini na ƙarya a jikin rigan Annabi Yusuf, suka ce kerkeci kura ta cinye shi. Mai annabi Yaqubu ya gani ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyanku ta raya muku wani ƙarya da za ku yi don ku fitar da kanku. Kun raya ƙarya. To wannan ƙarya da kuka yi, Allahul musta'anu ala ma tasifun. Fas ayata fasabrun jamil. Na farko abin da ya kamata na yi ne haƙuri. Amma na tabbatar da kirkeci bai ci ɗana ba. Akwai dai abin da ya faru. Wallahi mun tabbatar baka ci zaɓe ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa baka ci zaɓe ba. Wallahi baka ci, kuma kai ma ka sani. Amma mun me yake kanmu? Fasabrun jamil. Mu yi haƙuri, kyakkyawan haƙuri, mu rungumi kaddara, mu yadda. Amma wallahul musta'anu ala ma tasu. Allah muke neman taimako akan ƙaryan da kuka yi, ƙaryan da kuka ambata. Muna neman Allah taimake mu akan wannan ƙaryan ya ruguza ta. Wannan shine. An fahimta? Yanzu wannan ayan nan kai ka ce yau suka sauka. Kai, Qur'ani yana da mu'jiza. Quran is a miracle, miracle, mu'jiza. Ya gagare mutanen jiya, ya gagari na yau, ya gagari na gobe. Duk abin da kake nema ya ka same shi a Qur'ani. Sai sa idan wata hadisa ta auku, in kana neman ta je ka Qur'ani da ka same ta. An riga an yi bayani saboda shekarar 1000 da wani abu yana nan a ciki, dai kawai ilimin ka bai kai ba. Don haka nan qul rabbi hukum bil haqqi. Allah kai hukunci tsakaninmu da su da gaskiya. Mai gaskiya a tabbatar da wannan hukunci din a bashi. Amma wa rabbuna rahmanul musta'anu, Allah mai rahama mai jin kai shi muke neman taimakon sa alama ta su akan abin da kuke faɗa na ƙarya wanda ba haka yake ba, kun jirkita kun juya. Allah ka taimake mu akai. Wannan aya bata dace ba. Mu je gaba, mu je gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم.
To fa.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
To fa. Wai ana bikin duniya akan yi na ta kiyama. Mun gama da suratul anbiya'i. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi ni ban gano ba, kuma gano walle ku min gyara, Allah ya gafarta mana. Da mu shiga sabon sura, ita ce suratul Hajj. Suratul Hajj ta sauka a Makka ne. An gane wannan? A Makka ta sauka, wato bi mana tun manzo Allah bai hijira ya tafi Madina ba ta sauka.
Wannan aya akwai abubuwa na ban tsoro da ke cikinta, shine tashin kiyama. Wallahi wanda ya karanta wannan suratul hajj ɗin nan, ya fahimce ta, ya fahimci musiban tashin kiyama, ya fahimci tashin hankali na tashin kiyama da abun tsoro, wala ba zai kwaɗayin neman mulki ba ma, balle ma ya cuta a cikinsa. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi in dai ka banci wannan aya, musiban da za ta auku, wallahi sai ka gwammace baka mulki mutum ko ɗaya ba a ban ƙasa. Sai sa wata rana manzo Allah ya dubi Abu Zarr al-Ghifari, ya ce, ya Aba Zarri, inni uhibbuka. Manzo Allah ya ce Aba Zarri, ya ce ina son ka, dan maka nasiha, innaka da'ifun la ta'tamir ala ahad. Kana da rauni, kar ka yadda ka shugabanci kowa. Ka koma wurin Allah a matsayin talaka, kar ka yadda ka shugabanci kowa. Mutum ɗaya ba tak, kar ka yadda ka zama shugabansa. Saboda me? Rauni. Rauni kuma kala-kala ne. Wani yana da rauni a ɓangaren mata, wani yana da rauni a ɓangaren kuɗi, ko gane ba ne? Wani yana da rauni a ɓangaren riƙon amana, in aka ba shi amana sai ya ci, ko gane ba ne? Wani yana da rauni wajen ɓangaren cika alkawari, duk yadda sai ya saba. Shugabanci kuma duk baya son wannan. Bai son shugaba mai rauni wajen son mata, bai son shugaba mai rauni wajen son kuɗi. Shugabanci bai son shugaba mai saba alkawari. Shugabanci bai son shugaba mai yaudara, mai ƙarya. Shugabanci bai son shugaba wadda bai da kazar-kazar. Shugabanci bai son wadda bai riƙon amana. Sai za duk wanda yake da wannan siffa ya ji tsoron Allah, kare dai shugabanci shine zaman sa lafiya. Amma in yayi sai ya halaka. Sai za Abu Zar bai taɓa shugabanci ba. Ko yaƙi za a tafi, in aka ce kai ne kwamanda, zai ce manzo Allah ya mun nasiha kuma na ji nasiharsa. Ba an ce za ku yi tafiya na ko ku uku ne ku da shugaba ba, ku biyun ku bi shi. Don ana irin wannan tafiya ma Abu Zar bai karɓa, sai dai a cikin su wani shi ga ya ce shi talaka ne ba ya yadda. To amma yau komin raunin mutum, ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar mata, ko ta hanyar cika alkawari, ko tsayuwa da ayyukan talakawa, kawai nema yake ma da kuɗinsa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Yace la ta'tamiranna ala ahad, kar ka yadda ka shugabanci kowa. Haka manzo Allah ya gaya wa. Sai da ma ya ce soyayya ne ma ta sa. Ashe yanzu wanda ya zo yake maka nasiha kan wata barna, ashe masoyinka ne. Amma su abin suka ɗauka mu makiyansu ne. Gaskiyar nan da muke tsage ta, wallahi wallahi mu a wurin su makiyansu ne. Wallahi mu a wurin su makiyansu ne. Me bin ra'ayinsu, me tafi da su a ƙaryan da suke, su a wurinsu shine masoyi. Amma ka duba manzo Allah sai da ya ce ma Abu Zar, ya ce inni uhibbuka, ina son ka, amma ga nasiha, kar ka yadda kai shugabanci don kana da rauni. To yanzu za ka duba wani ɗan siyasa da ka san rauninsa, ka ce masa wane ina son ka don Allah, amma na san kana da rauni wuri kaza wuri kaza, kar ka nemi shugabanci. Wallahi ka zama abokin gabansa, ka zama ne abokin gabansa. To kun ga bambancin sahabbai da mutanen yau. Allah ka tsare mu.
Wani ƙarin bayanin malam.
Eh.
Wasu ma kuma sun riga suna kai, kawai an ce su gyara ne, kawai su ma suka sake. Ai nasu ma yafi muni.
Yafi muni. Kun ji abin da Malam Abubakar Allah ke faɗa? Su ba suna kayi. Kaga shi ya riga ya rungumi wa halakan. Aka ce ya gyara, kuma shi kalma abokin gabansa. Gara wancan ma bai karɓa ba ma fa tukunna. Kace wannan fa ya riga ya ma karɓa. Kana so ya gyara ne don ya tsira, ya kuɓuta, al'umma ta kuɓuta, kuma sai ɗauke abokin gaba. Wanne ya fi tsanani? Wannan ya fi tsanani. Dan shi kan yanzu ya riga ya kama kan, ya kama kahon, ya kama hatsarin. To ana son ya kuɓuta tunda da ya riga ya shiga system din, to ana nema masa mafita, ana nema wa al'umma mafita. To amma lokacin kuma kai abokin gabansa ne.
Bayan nan kuma aka sake gayyato asalin abokan gaban, su kuma sai aka rungumo su, su ne masoya.
Haka haka ne. Allah ya sauwaka, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ya ayyuhan nasu, sai Allah ya kira mutanen duniya gabaki ɗaya, ba ce ya ayyuhal mu'minuna ba, ba ce ya ayyuhal ladina amanu ba, dukka da musulmi da kafirai duk Allah ya kira su a wannan aya. Annas, bani Adam. Allah ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Yanzu wani inda zaka ce masa wani ka ji tsoron Allah, Sai ransa ya ɓaci. Ya ce da ba na tsoronsa ne? To kai ma ka ji tsoron Allah. Ka ga mai da abin faɗa. Amma ka kai manzon Allah ne, mai Allah ce masa?
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين.
To kaji, ya ayyuhan nabi taqillah wala tutil kafirin wal munafiqin. Aka ce manzo Allah, kai wannan annabi ka ji tsoron Allah, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafukai. Ka duba manzo Allah fa, duka mai mun san kowa yana tsoron Allah, amma ka ce masa ka ji tsoron Allah. Da ma da zaka samu wani mai mulki ka ce ranka daɗe ka ji tsoron Allah, tab ya ce oh, wato bana tsoron sa ko? Wato kai ne mai tsoron sa ko? Da ka mun rashin kunya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Allah ce dukkan mutane ku ji tsoron Ubangijinku Allah. Inna zalzalata sa'ati, girgizan da da a yi earthquake, ka san girgizan ƙasa ko? Kwanan nan da aka yi a Turkey da wani ɓangare na Syria, ka san dubu nawa suka mutu? 50,000 suka mutu a wasu mintuna kawai. 50,000. 50,000 ɗin nan akwai ƙasashen da gabaki ɗaya mutanen ƙasarsu nawa ne? Ba su wuce 50,000 ba, akwai su suka mutu lokaci guda, girgizan ƙasa. Nan fa wani ɓangare ne fa. Idan tashin kiyama ta yi ba, duniyar ne gabaki ɗayanta za ta girgiza ta kife da duk abin da ke ciki nata. Tekuna su ƙone, su kama da wuta, nuclear bomb. Abin da fa zai faru kenan. Ba wai Najeriya ko Afirka ko Asia ko Europe ko America ko Caribbean, duniya ne ga baki ɗayanta za ta riƙa girgiza, duk abin da ke kanta sai ya faɗi. Duwatsu duk sai sun zama gari, duwatsu duk, bishiyoyi duk sai sun faɗi, gine-gine duk sai sun faɗi. Sai sa Allah ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati, girgizan ƙasa da ranar tashin kiyama, shay'un azim, abu ne fa babba. Allah da kansa ya ce abu ne babba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka nuna mana tashin kiyama ta tsaya lokacin muna nan mu kan. A'a, a'a. Shay'un azim, Allah ya ce abu babba. Ta Allah ya sauwaka. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Girgizan da da ran tashin kiyama al'amari ne babba. To ta yaya ake jin tsoron Allah? Ta yaya? Wa zai gaya mana yadda ake jin tsoron Allah? Wa zai gaya mana? Yawwa, at-taqwa imtisal awamirillah wajtinab nawahihi. Tsoron Allah shine duk abin da Allah ya ce ka yi mai kyau, ka iya ƙoƙarinka, ka iyakan iyawanka, kaga ka yi. Sallah ne akan lokaci, zakka ne akan lokaci, haji ne akan lokaci, jihadi ne akan lokaci, sada zumunci ne akan lokaci, sadaka ne akan lokaci, duk wani aikin alheri akan lokaci. Mai yin sa akan lokaci mai tsoron Allah ne. Sai na biyu, da nisantan duk abin da Allah ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta ka bar shi. Zina ne, sata ne, shaye-shaye ne, ƙarya ne, luwaɗi ne, cin amana ne, cin riba ne, 419 ne, kisan kai ne, duk wani abin da Allah ya hana, tsoron Allah ka sa ka nisance shi. Duk wani abin da Allah ya ce a yi, tsoron Allah ka sa ka yi, to ka zama rajulun taqi, mai tsoron Allah kenan. Yanzu ana akwai wanda bai fahimci tsoron Allah ba? Akwai wanda bai fahimta ba? To idan muka ga kana saban Allah, to mun san baka tsoron sa. In muka ga kana wasa da addini, mun san baka tsoron Allah. In muka ga ka riƙe addini kana yi sau da ƙafa, ka nisanci sabo, to sai mu ce wannan mai tsoron Allah ne. Takurin kus. An fahimci wannan? Dala ko da bai fahimci tsoron Allah ba? Kowa ya gane? To shikenan, sai mu je mu ta tsoron sa. Duk abin da aka ce mu yi na da'a mu yi. Duk abin da aka ce mu bari na barna, to sai mu bari. To mun zama muttaqina kenan, mun zama muttaquna, mun zama ahli taqwa kenan.
Ahli taqwa, mun zama tsoron Allah. Amma ka ce kana tsoron Allah, baka bar ƙarya ba, baka bar yaudara ba, baka bar cin amana ba, baka bar saba alƙawari ba, baka bar munafurci ba, baka bar sata ba, baka bar cuta ba, baka bar zina ba, baka bar shaye-shaye ba, baka bar mandula ba. Ƙarya kake yi, kana yaudaran kanka ne. Ka ce kana tsoron Allah, wata sallah, wasu salloli ma da ka sa musu kai, kana da kuɗin aikin haji ka ƙi zuwa, kana da kuɗin zakka ka ƙi cirewa. Ƙarya kake yi, kana yaudaran kanka ne. Allah ya tsare mu. Mun kwana anan, malam karanta mana tambayoyi. Aya ta farko mun karanta, gobe za mu tashi aya ta biyu. Mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Muna yana son malam ya shi da addu'ar da zai riƙa yi wani aljanar dare ta dame shi.
Aljanan dare ta dame shi? To na farko, bayan addu'a, in zai kwanta riƙa yin alola, ya riƙa yin kuma azkar din da manzon Allah ya ce ayi. Shine na farko, ya karanta ayatul kursi, karantawa kawai dai ba tofawa ba. Sannan kuma ya haɗa hannunsa guda biyu haka, karanta qul huwallahu uku, qul a'udhu birabbil falaqi uku, qul a'udhu birabbin nasi uku, ya shafa a dukkan jikinsa, duk inda hannunsa zai iya kaiwa ya shafa. Haka manzon Allah yake. In kana haka, insha Allah da ka samu sauƙi. An gane? Da ka samu sauƙi. Bayan ka karanta ayatul kursi, ta karantawa kawai ake, to sai ka haɗa hannunka ka tofa, to sai ka karanta kul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, sai ka fara da kayinka, ka sako ko ina, duk inda hannunka zai kai ka tofa, to insha Allah za ta daina zuwa maka da iznillahi. Ci gaba.
Amma tambayar wai a jima'i yana iya warware wani jima'i da aka yi baya, jima'i malamai yanzu?
A ijma'i baya warware ijma'i. Me yasa ijma'i bai warware ijma'i? Ijma'i ana yin sa ne Qur'ani da hadisi. To abinda aka gina shi kan Qur'ani da hadisi kuma me dai warware shi? Ijma'i ba ra'ayi ba ne, ana gina shi ne akan tsantsan Qur'ani da hadisi. To ya da kuma abinda aka gina Qur'ani da hadisi a ce wani abu ya warware shi? A'a, ijma'i baya warware ijma'i. In kuma ya gani ya kawo mana misali mu gani. Ni dai ban taɓa ji, ban taɓa gani ya faru bai kawo mana wani ijma'i da sahabbai suka yi, ƴan ba suka zo suka warware, ko suka yi wani wasu suka warware, ko tabi'i suka yi, ko a zamanin Imam Malik aka yi ijma'i, ƴan ba suka zo suka warware. Ni ban san wannan ba, a ƙare ni. Amma ni na san kowane ijma'i sharaɗinsa a gina shi alkitabu was sunna. To ni na san kuma ba yi a gina kan alkitabu was sunna kuma a zo a warware shi, bai yiwa wannan. Allah sa mai tambaya yana kusa ya kawo misali, ko ya kawo misali. Don yana ne kawo misali wani ijma'i da ƴan ba suka aka zo aka warware shi, ni ban taɓa sani ba. A ban taɓa sani ba. Ci gaba.
Wani ba tambaya wai wa ya kamata ya godiya ne tsakanin shugaba da talakawa game da ayyukan da ake yi?
A ban gane ba.
Wa ya kamata ya gode wa wani tsakanin shugaban da yake ayyuka da kuɗin al'umma da kuma su al'umma su gode masa?
Yawwa, ta bai fito da abun ba. Ra'isul qaumi khadimuhum, abun da ake faɗa kenan. Shugaban mutane shine mai musu hidima. Shugaban mutane shine menene? Mai musu hidima. Sai sa Umar ya ce yana jin tsoron kada ya mutu ran tashin kiyama Allah ya tambaye shi ya ce ga wani jaki ko wata jaka a Iraki ta rasa hanyar da za ta bi, a tuhun Umar cewa me yasa Umar bai samar mata da hanya ba. Ya ce yana jin tsoron haka. Kaga kenan wanda yake hidima wa mutane menene shi? Shugaba. Don haka ma aka ɗauke shi da cinsa da shansa da na iyalansa da matansa da abun hawansa duk a cikin kuɗin talakawa ake bashi don ya musu hidima. Domin yanzu gwamnan gari da motocin da yake hawa kuɗinmu ne, abincin da yake ci sabu yourself kala-kala guda 20 kuɗinmu ne, gidan da yake ciki namu ne, wutan da ake haska masa kullum namu ne, wayoyin da ake bugawa namu ne, duk na talakawa ne. An ba shi wannan ne don ya ji daɗin aiki ma talakawa. An gane wannan? Ya yi aiki ma talaka. To waye kamata ya gode shi? Tunda an fifita shi, an zaɓo shi, an masa alfarma, an sa shi a matsayin da ba wanda ya kai wannan matsayin, to sai ya gode ma talakawa. Haka shugaba shi zai gode. In kuma ya yi adalci, to.
To Allah zai gode masa kuma ya sa shi aljanna. Shi sakamakonsa da godiyansa, in yayi adalci, ya kamanta gaskiya, to Allah ne. Sai zama manzo Allah ce ranar tashin kiyama akwai mutane bakwai za su shiga inuwan al'arshi ranar da babu inuwa a duniya sai inuwan al'arshi. Don duwatsu an ruguza su, ginnai an ruguza su, bishiyoyi, ba inda za ka samu wani inuwa inda ba ka zo ƙarƙashin al'arshi ba. Allah maza Allah ce akwai mutane bakwai da za a musu alfarma su shiga wannan ƙarƙashin inuwan al'arshi ɗin. Daga ci akwai shugaba adali, shugaba adali wanda ya adalci tsakanin talakawansa. To shi ma ranar tashin kiyama wannan zafin da ranar take kayan mutane shi ba zai ji shi ba, yana ƙarƙashin al'arshi saboda adalcin da ya yi. An gane wannan? Wannan shine sakamakon da za a yi masa. Yawwa, Allah zai gode masa sakamakon adalcin da ya yi, ya kiyaye dukiyan al'umma, ya kiyaye jinin talakawa, bai zalunce su ba, bai bari aka zalunce su ba. To ranan yana ƙarƙashin inuwan al'arshi, yawma la zilla illa zillahu, ranan da babu wata inuwa a duniya sai inuwan al'arshin Allah. Inuwan al'arshin Allah kuma shine yawa jannatul firdaus ma abin inuwa. An gane wannan? Saboda hakan nan shugaba a nan duniya shi ya kamata ya gode ma wanda yake shugabancin su, saboda an ba shi ci, an ba shi sha, an ba shi komai saboda yi aiki ma talakawa. An gane wannan? Shi ya kamata ya gode. Ran tashin kiyama kuma Allah zai gode masa, zai masa shi aljanna kuma a saka shi a wannan inuwan al'arshi. Allah ya sa mai tambaya in yayi adalci fa, amma da sharadi in yayi adalci, in bai adalci ba kuma ya tafi wuta. Allah ya sauwaka. Na'am, ci gaba. To an ce lokaci ya cika. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. In mun yi kuskure ba mu gano ba, Allah ya gafarta mana. Sai da daddare bayan sallan isha'i. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.